سيئات أعمالنا الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yau Lahadi, 9 ga watan Rajab, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina shekara 1445, wanda ya yi daidai da 21 ga watan 1 shekara ta 2024, wanda muke ci gaba da karatun littafin na Umdatul Ahkam na Shehin Malami Abdulghani Al-Maqdisi, Allah ya masa rahama, wanda muke gudanarwa a kowane yammaci na wannan rana ta Lahadi daga wannan masallaci namu na Bilal bin Rabahin radiyallahu anhu a wannan unguwa tamu ta Mabera Layout a cikin wannan gari namu na Sokoto. Insha Allah ta'ala yau ma za mu ci gaba da darussan mu kamar yadda muka saba. Wannan shine darasin mu na 102 ko 104, kuma idan ba mu manta ba muna cikin kitabun nikahi. Satin da ya gabata kuma mun fara cikin muna cikin kitabun talaki, kuma mun yi maganganu akan saki. Mun ji maganganun da malamai suka kawo akan maganar saki, kuma mun karanta sura sukutum Allah ya yi magana akan saki, ya yi kira ga shugaban halittu gaba ɗaya cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da cewa ya ayyuhan nabiyyu idza talaqatumun nisaa fatalliquhunna li'iddatihinna wa ahsul idda wattaqullaha rabbakum. Allah ya kira Annabi Muhammad cewa idan za a sake mata a sake su lokacin iddar su suna cikin tsarki, amma a ji tsoron Allah mahalicci game da abin da shafi sakin mata. To yanzu kuma mun yi a kaddara saki ya riga ya au. Mun gane ko? Ilan saki ya riga ya tabbata, mace za ta shiga cikin nau'i na idda gabanin mijinta ya magana mayar da ita. Kun gane ko? Shi yasa mala ya kawo mana babul idda. Kun gane ko? Al iddatu ɗin nan bi ƙasar al hamzati ma'khuzun na min al adad. Kun gane ko? Waton ita idda waɗansu kwanaki ne waɗanda Allah Tabaraka wa ta'ala a tsarinta na shari'a ya sanya ma macen da ta samu rabuwa da mijinta ko kuma Allah ya masa cikawa. Kun gane ko? Don dama nau'in idda ya kasu gida biyu ta wani ɓangare. Akwai iddatul wafati, kuma akwai idda ta alfiraq, ta rabuwa. An samu iddatul talaq kenan. Idda wadda an ka samu sakin ta yayi saki ɗaya ne ko saki biyu ne ko saki uku ne baya gaba ɗaya, ko kuma a'a Allah ya karɓi rayuwar mijinta. To wannan idda ta tabbata a cikin Alƙur'ani kuma ta tabbata a cikin hadisan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Qur'ani ya faɗa mana cewa wal mutallaqatu yatarabbasna bi anfusihinna thalathatu qurun. Matan da an ka saka iddatu talaq, Allah ce za su zauna a gidaddajin su, za su yi tsarki uku. In an yi sakin da mijin bai da niyya ya sake kuma yadda ita, to za ta zaunawa sai ta yi tsarki uku. Haka Nana Aisha Allah ya ƙara mata da ta fassara. Ko kuma an yi mata saki uku gaba ɗaya, ita ma sai ta yi tsarki uku ta ƙare idda. Haka ma wadda mijinta ya mutu, Qur'ani ya tabbatar da mi iddata. Wallazina yatawaffawna minkum wa yadharuna azwajan yatarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa ashara. Su ko za su wata 4 da kwana 10. Idda ga mata ta kasu kashi kashi, ya danganta da yadda halittar mata suke, kamar yadda za mu ji cikin karatunmu insha Allah ta'ala. Na farko dai nau'in idda tana da nau'i guda biyu kamar yadda ni ce. Akwai iddatul talaq, akwai iddatul wafat. To ita ma iddatul talaq tana da kashi daban-daban. Kun gane ko? Akwai idda macin da an ka sake ta amma kuma bata zo gidan miji ba. An ɗaura ma aure da ita haka kawai ka ce ka fasa. Kun gane ko? To malamai su yi magana akan nau'in wannan idda cewa ita Qur'ani ya riga ya magana cewa ya ayyuhal ladina amanu Idza nakahatumul mu'minat thumma dallaqtumuhunna min qabli an tamassuhunna, sai Allah ce fa malakum alaihinna min iddatin ta'taddunaha. In kace ka aure mace a yanzu, an ɗaura ma aure da ita yau ranar Lahadi, kace kayan akai ma ita gidan kace ka fasa, to wannan eh an sake ta, amma babu wata idda ta adadin kwanaki. Kun gane ko? Abu na farko kenan. Sannan akwai iddar wadda idda ta wadda take bata zo gidan miji ba, amma an ɗaura aure, amma mijin yana lahiya lau da ita, ba sakin ta yayi ba. Kun gane ko? Ba mi ba, ba sakin ta yayi ba. Kilan ma an ɗaura aure an yanka sadaki amma bai zo ga hannunta ba, to sai mijinta ya rasu. Wannan matar tana da idda kamar yadda sahabin manzon Allah Abdullahi dan Mas'ud ya ce ina ganin tana da sadaki. Abu na farko dai, ko ba a biya ta sadakin ta ba, ya ce tana da sadaki, ko ba a rage mata ba a ƙara mata. Abu na biyu, idan mijinta ya mutu za ta yi gado, saɓanin waccan ta ɗazu da ya ce ya sake ta, to tun da saki ya riga ya auka tsakani ne da shi da ita, to wannan matar in ya mutu ba za ta yi gado ba. Amma ita wannan mutuwa ta gitta, Abdullahi dan Mas'ud ya ce tana gado kuma za ta yi idda wata 4 da kwana 10. Yace wannan shine hukuncin da aka sama daga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Akwai ta mata da ake kira Fairu'a binti Washik, da tare mijinta ya samu irin wannan jarabawa, manzon Allah ce tana da arba'ata ashhurin wa ashara. Hadisi yana cikin sahihi sunan Abi Dawud 1507, 1857. Kun ji wannan matar, ita mijinta bata zo gida ne ba, bata ma an ci kuɗin sadaki ba, mijin ya mutu. Kun gane ko? Nau'in idda ta uku, mace ta wadda mijinta ya saka amma tana da ciki. Kun gane ko? Mijinta ya sake ta da ciki. In tana da ciki to tana da abu, tana da wani ƙa'ida. In cikin sabo ne to in wata nawa yayi, in tana da ciki wata ɗaya, dama ga al'ada mafi yawa ciki yana wata 9 har zuwa shekara 1, to sai ta haihi wannan cikin sannan ta ƙara idda. Don Allah tabaraka ta'ala ce wa ulatul ahmali ajaluhunna an yada ana hamlahunna. Ma'abuta kaya, Allah ce abin da a ajalin idda su su ne su yi su aje waɗannan kayan, ma'ana su haihu wannan cikin. Da ta haihu shikenan ta ƙara idda, amma tsawon da bakin da ta haihu har zuwa lokacin da za mu yi, za a cewa da bakin da ta samu ciki har zuwa lokacin da ta haihu, in cikin sabo ne, in wata ɗaya ki sai ta yi wata 8. In kuma za mu ji, in kuma tana ɗauki da ciki yau ya sake ta, ya sake ta yau da tsohon ciki, gobe ta haihu ta ƙara idda, gobe ranar Litinin ta ƙara iddarta. Kun gane ko? Kun babu laifi in ta sami miji ta aure gobe Litinin. Kun gane ko? Haka yake ita ma nan da ka ɗauka idda wadda mijinta ya mutu, mijinta Allah ya masa cikawa, yanzu ya mutu da isha'i da magariba ɗin nan, tana da tsohon ciki, ladan na kiran sallah, ta ba da ya rasu ba, kuma ko ba a kai shi makabarta ba, ba da ya mutu ba, tabbata ya mutu. Wallahi malam, ko ba a kai shi makabarta ba, in dai bayan mutuwa ta ta ƙare idda, shikenan an ƙare wannan kes. Wa ulatul ahmali ajaluhunna an yada ana hamla hunna. Wannan shine nau'in idda na uku. Nau'in idda na huɗu, kun gane ko? Shine iddat wacce wannan matar ne faɗa, idda wadda mijinta ya abin da ya rasu. Ita kaga za ta yi idda ne da ciki, ita ma ba za ta yi mi ba, ba za ta yi idda da watanni ba. Wadda mijinta ya rasu ba za a ce ta yi idda da wata 4 da kwana 10 ba, a'a, za ta yi idda ne da haml, kamar yadda wadda an kaska za ta yi idda da haml, ba bambanci. Kun gane ko? Yauwa. Sannan akwai wadda ita kuma mijinta ya rasu amma ba ta da ciki, walaysat hamila, babu ciki a kanta. To ita ta Allah ya ce wallazina yatawaffawna minkum wa yadharuna azwajan yatarabbasna bi anfusihinna madha thalathatu qurun. Za ta zauna, afwan, yatarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa ashara, wata 4 da kwana 10 su idda wadda mijinta Allah ya mace kawa idan babu ciki. Ina ta mun fahimta. Nau'in idda na biyar shine iddatul abinna almudallaqa kuma alha'ida. Idda wadda an ka sake ta kuma tana da jinin al'ada. Kun san wadda an ka saka sun kasu gida uku, ko in ce gida huɗu. Akwai wadda an sake ta, saki ta sama, amma tsohuwa ce ta bar jinin al'ada. Akwai wadda an ka saka, sakinta an ka yi, amma kuma ita an yi mata aure tun ma bata balaga ba. Kun gane ko? Akwai wadda an ka saka tana jinin al'ada, to irin wannan ita za ta yi tsarki uku.
Kun gane ku? Ita al-mutallaqa, ita ta Allah ce wal mutallaqatu yatarabbasna bi anfusihinna thalath qurun. Nana Aisha tace abin da mi suna ne, abin da Allah yake magana nan al-aqra'u, tace al-daharu, tsarki Allah yake magana. Inji Nana Aisha, Allah ya kara mata yadda. Don za ta yi tsarki uku. In aka ce tsarki uku za ta yi, sai mu tsaya mu gani. In wata wata take jinin al'ada, wata nawa za ta yi? Wata uku. In wata biyu biyu take jinin al'ada, wata 6 za ta yi. In shekara shekara take jinin al'ada, shekara 6 za ta yi. Wanda wannan da yawa daga cikin mata sun ɗauki kawai abin da an ka sake mace jini uku, wata uku kawai ta kai. Ba haka nan labarin yake ba. Da za ka tambayi mata da za su faɗa maka wannan magana da faɗa. Akwai wadda ita jininta tana yi ne wata wata. Akwai wadda wata biyu take yi. Akwai wadda shekara shekara take yi. Akwai wadda cikin wata sau biyu take jinin al'ada. Sau nawa? Sau biyu take jinin al'ada. Duka wannan mata sun sani. To tunda tana jinin al'ada sau biyu ga wata, to kaga ita ba wata uku za ta yi ba, wata ɗaya da rabi za ta yi. Shikenan ta ƙara idda. Amma wadda an ka ce ta yi wata uku, suna Allah ya ce wallahi ya isna minal mahidi ko in irtabtum. Allah tabaraka ta'ala ce matan da suka ɗebe tsammani, ba a tamanin al'ada gare su, ko kuma kuna shakku akan tana nan tana jinin ko ba ta yi, ko ta isa jinin ko ba ta yi, shine Allah tabaraka ta'ala ce za su yi nawa? Za su wallahi lam yahidna, da waɗanda ko jinin ma ba su yi gaba ɗaya, ba su ko isa yin al'adar ba. To suna Allah tabaraka ta'ala ce za su yi mi? Eh, a'a, Allah tabaraka ta'ala ce za su yi wata uku. Su adda wata uku a ciki. Kun gane ko? Su za su yi wata nawa? Wata uku za su yi. Talasu ashhurin za su yi. Ita za ta yi wata uku. Wace ta wadda an ka ce ta yi wata uku, ita ce matar da ta bi jinin al'ada ko kuma ba ta isa jinin al'ada ba. Wannan nau'in mata kenan a wurin saki. Wallahu ta'ala a'lam. To bari mu ji hadisan da malam ya kawo muna. Hadisin farko al'abin nan an Subai'a al-Aslamiyya. Subai'a wannan tana cikin manya-manyan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam mata, wadda tana da tarihi. Subai'a tasgiri na abin nan sab'un. Kun gane ko? Subai'a al-Aslamiyya wannan mata 'yan Madina ce, kuma tana cikin matan da suka zauna tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mace ta wadda Allah ya bata ilimi na addini, kuma ya bata ilimi ma malamai suka ce na zamani. Cikin malaman tarihin musulunci in suna ruwaito waɗanda Allah ya ba ilimi na zamani, suna kawo wannan matar Subai'a cewa tana cikin matan da suke tare da manzon Allah da sahabban manzon Allah a wurin jihadi. Ita aikinta kawai in wani musulmi ya samu rauni, ta sani za ta jinya ta, mumrida ce, nosin kenan ko? Tana da ilimi akan abin da ya shahi duk wani wanda ya samu rauni, ta san raunin da za ta iya treating ɗine ta ce ka tashi ka koma fagen daga, ta san wanda kuma sai an yi jinyarsa. Wannan mata tana cikin matan da ake kawo tarihin ta cewa ƙwararriya ce ga abin da shahi jinya. Mun gane ko Subai'a? To ita samu jarabawa annaha kanat ta hata Sa'ad bin Khawala, tana ƙarƙashin wani sahabin manzon Allah da ake kira Sa'ad ibn Khawala radiyallahu anhu afwan, wa huwa min bani Amir bin Luway, yana cikin kabilar bani Amir bin Lu'ay, Allah, bani Amir bin Lu'ay, wa kana mimman shahida Badaran, kuma babban sahabi ne, matarsa ce ya halarci yaƙin Badar. Kun gane ko? To ana nan kuma fatuwa fi anha fi hajjatul wada'i, sai Allah ya karɓi rayuwarsa a hajjin bankwana, hajjin da manzon Allah ya yi bai sake wani aikin hajji bayan shi ba, shi an na farko, shi an na ƙarshe. Ko da ya rasu can, wahiya hamilun, tana da ciki. Kun gane ko? Tana da ciki, falam tanshab. Kun gane ko? Ai falam tanshab talbas, bata ɗauki ɗan tsawon lokaci ba, kamar a ce ya rasu satin nan kuma cikin satin nan ta haihu. Kun gane ko? Talbas bata ɗau ɗan tsawon lokaci ba, lam tamkus ɗawilan, bata zauna ɗan tsawon lokaci mai tsawo ba, kawai ɗaya sai aka ji ta haihu. A'a, mijinta an ka ce an ka bugo mata waya ya rasu, kamar irin yau Lahadi, sai ta haihu kila ranar Talata ko Laraba. An wada at hamlaha ba'da wafati, sai ka ta haihu cikin ta bayan rasuwarsa. Kun gane ko? Falamma ta'allat min nifasiha, ai falamma irtafa'at nifasiha, lokacin da jininta ya ɗauki, tajammalat Lil khuttabi, kawai sai ta yi kwalliya tana jiran sabon miji ya hito mata kuma. Kun gane ko? Tajammalat lil khuttabi, sai ta yi kwalliya ga masu nema, duk wanda ka yi bismillah. Saboda ita tana da ilimi, na haɗa muku mai ilimi ce, don ta san Allah ya ce wa ulatul ahmali ajaluhunna an yada ana hamlahunna. Masu ciki kawai lokacin su shine Allah ce sahi cikin, sahi cikin shikenan. Da ta ci kwalliya, dama me an ka sani ga al'ada in mace mijinta ya mutu, za ta kwalliya, ba ta kwalliya, ba ta ɗarma kaya masu kyawu, ba ta ɗarma lalle, ba ta shaho kwalli, ba ta kaza, sai ta yi wata 4 kwana 10. Sai ɗaya wani sahabi ana kiransa Abu Sanabil, ko kuma wani bawan Allah ana kiransa Abu Sanabil, fa da kala alaiha Abu Sanabil bin Ba'aka akin ko ya zo wurinta. Rajulun min bani Abduddar, wani mutum na daga cikin kabila bani Abduddar, fa qala la, ya ce a'a, mali araki mutajammilatin, ya na ganki ke sha kwalliya haka, ke manta da mijinki ya mutu ne? La'allaki turajjina lin nikahi ko? Ga alama haka kina da fatan aure, ga alama wanga wanka da kika yi kina shiri na ga masu zuwa neman aure. Wallahi ma anti binakihin, wallahi ba za ki yi mi ba, wallahi magana aure gare ki bata kuta su ba, hatta ta murra alayki arba'atu ashhurin wa ashara, sai an yi wata 4 da kwana 10 zaki aure, maganin ke haihu. Abu Sanabil kenan ya manta da wannan bayan Allah malama ce ko? Tunda ta karanta aya alqur'ani wa ulatul ahmali ajaluhunna an yada ana hamlahunna. Qalat Subai'atu, Subai'a sai ta ce falamma qala li zalika, yana faɗin wannan magana tawa ban tsaya jayayya da shi ba tunda mai gidana na ai. Kungo sallallahu alaihi wasallam tace jama'atu alayya thiyabi hina amsaitu, marece na yi sai na haɗa kayana. Fa ataitu rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam fa sa'altuhu an zalika, sai ni sami manzon Allah ne masa tambaya, nace ya rasulullahi, kamar yadda ka sani kun dawo Allah ya wa mijina rasuwa, ko kuma suna ma can a hajjul wada'i da ita aka yi aikin hajjin. Tace ga mijina ya rasu kuma na haihu, kuma abin da jinin haihuwa ya ɗauke, to na yi wanka na sanya kwalliya, duk wanda ke nema bismillah, ni ina ne yan aure saboda da sauran kurciyata. Abu Sanabil ya ce wallahi ba zan yi aure ba sai bayan wata 4 kwana 10. Manzon Allah mi an matsala? Ta ce fa abtani bi anni qad halaltu hina wada'atu hamli. Annabi ya min fatawa na cewa mi qad halaltu hina wada'atu hamli, ni na abin da mi suna ne na ƙare idda sada na haihi cikin shi halaltu. Magana idda ta ta riga ta kammala, na ƙare idda ta tun da na aja ciki na. Wa amarani bit tazwiji, ya ce in ke samu miji in badali, in na samu miji, in na samu dama in yi aure na. In ji wa? In ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yanzu kenan ya annabi ya fassara ayat wa ulatul ahmali ajaluhunna an yada ana hamdahunna, shine lokacin nan da mace ta haihu shikenan. Da wani hadisi an ka fassara wannan ayat hadisin Subai'a gare ta waƙa ta kuma manzon Allah ce da ke sami miji kawai ki daura aure. Qala ibn Shihab az-Zuhri kenan ya ce wala ara ba'sa an tazawwaja hina wada'at, ni ban ganin lahinta ma tana haihuwa daura mata aure. Wa in kana fi damiha, ko tana cikin jinin haihuwa kuma, gaira Allah yuqarrabuha zawjuha hatta tadahura, sai dai mijinta bai kusanta sai ta samu tsalki. Ai da ta haihu Allah cewa ya tana haihuwa, wa ulatul ahmali ajaluhunna an yadda amna amhamdahunna. Don shikenan lokacin ta ya riga ya kare, ta yi auren ta ga mijinta shikenan. Dama ai ana daura jinin aure ko da jinin al'ada ne, ba haramun ba ne. Don ta yi auren ta kawai. Wannan hadisin yana karantar da mu ashe wajibi na wadda mijinta ya mutu yi ta yi idda. Kun gane ko? Kuma iddan nan ya danganta, akwai za ta yi idda da wata huɗu kwana 10, kamar yadda Abu Sanabil ya ce, da ya ce wallahi hatta ta murra alaiki arba'atu ashhurin wa ashara, sai ke wata 4 kwana 10 na kenan wanda ba ta da ciki. Amma iddatul hamilawa shi ko za mu fa'idanta cewa tantahi ne bi wada'i hamliha, tana haihuwa ciki ya riga ya idda ta riga ta ƙare. Kun gane ko? Yawwa, wannan shi za mu cewa shi za mu fahimta. Sannan wata 4 da kwana 10 su an na mace wadda awwa diya ba baiwa ba, wata 4 da kwana 10, su kuma wata 2 da kwana 5 su an na baiwa. Kun gane ko? Yawwa, ashe kuma za mu fa'idanta duk macin da ka sani a duniya, Matuƙar mijinta ya rasu kuma ta haihu, tana da damar yin aure. Ka a kama cewa ai to tsakani da Allah matan nan ba ta wa mijinta adalci ba. Wani adalci ya kasanta yi kuma? Wani adalci? Ba wani adalci da za ka cewa. Mun gane ko? Yauwa, ya halatta ta yi aurenta. Kun gane ko? Don haka ya kamata mutum ya sani. Sana hadisi na fa'idantar da mu ashe ba macen da an ka ce ta yi wata ta yi jini uku, salasu ƙuru'in ɗin nan, sai macen da an kawa mi, sai wadda an kawa saki kuma tana mi, tana jinin al'ada. Ya an sake ta jinin al'ada, ita Qur'ani ce ta yi wata uku sai ta ƙare iddata. Amma wadda mijinta ya rasu za ta yi wata 4 kwana 10, ko kuma in tana da ciki sai ta yi mi, sai ta haihi cikinta. In ta haihi cikinta shikenan. Ina fatar mun fahimta. To amma sauran mata mun riga mai magana a kansu, inda sun ka bambanta macen da mijinta ya saka, akwai fa'ida za mu samu. Wanda an ka saka dalaqun raji'i, kun gane ko? Sakin da ana iya mi kome a cikinsa, to ita za ta zauna gidan mijinta ta yi idda ne. Kun gane ko? Wadda an ka saka saki uku ba ta zama gidan mijinta, ba dole ba ne ta zauna gidan mijinta idda. Mijinta na da dama in yi mata saki uku ce to wance ikwa shi kayan ki. Amma wadda an kawa saki ɗaya ko saki biyu, to tana da dama mijinta ya ce ta kwashi kayan ta ce ko alama ba zan ta yi ko ina ba. Dole ka ciyar da ni, dole ka shayar da ni, dole ka bani wurin kwana sai na ƙara idda. In ya ce a'a, ta kai shi kotu. Shari'a ba ta yadda ba a kore ta. Allah tabaraka ta'ala ce la tukhrijuhunna min buyutihinna, sai Allah ce illa an yatina bi fahishatin, sai in ɓaci ne ta kai tana mai arashi, ko tana ɓacin ƴan uwa ne, ko tana wa sauran abokanin zaman ta arashi. Amma in ba haka nan ba, ba wani dalili ya ce ta bar gidan ce ba za ta bari ba. Mai saki ɗaya ko saki biyu, wannan ƙa'ida da ya kamata mu lura da shi kenan. Kun gane ko? Yawwa. Don haka ga ƙa'ida na mutum ya san da wannan. A ta uku, mai idda da za ta yin ihtida abin da mai suna nai, kuma mai idda ba ta yin kwalliya. Shi zan fa'idanta wadda an ka saka tana idda mijinta ya mutu, afwan, wadda mijinta ya mutu ba ta kwalliya. Me yasa? Saboda inkarin da Abu Sanabil ya yi musu bai'a. Yace ba za ki kwalliya ba sam, ya ce wallahi walasti binaki lasti binaki, wallahi baki daman ya aure hatta ya murra alaiki arba'atu ashhurin wa ashara, sai wata 4 kwana 10. Don haka ga babu dalilin zai sa wadda duk an kawa mijinta ya mutu ta yi kwalliya ko alama. Wadda mijinta ya mutu ba za ta yi kwalliya ba, ba za ta shafa kwalli ba, ba za ta shafa turare ba, ba za ta yawan yin wanka da toka mai tsananin ƙanshi ba, ba za ta sanya tuwahi masu tsananin kyawu ba, ba za ta yi lalle ba, ba za ta yi siffa ba, ba za a yi mata wani kitso mai kyau ba, duk wasu abubuwa da ka san ana yi na kwalliya ga ƴa mace da lokacin da mijinta ya mutu shikenan kuma. Dangane da wannan hadisin da muka ƙara karatu da shi. Yawwa. To ita idda ba a wa kowa ita kuma sai miji. Don wani ɗan uwanki ya mutu ba za ki ce a'a ni ma tun da uwana ya mutu ko ƙanina ya mutu ko babana ya mutu ni ma sai na wata 4 ban yi wanka ba, sa kaya masu kyawu ba. A'a. Duk wanda a ɗan uwanki in ya mutu, manzon Allah ya ce ka a tsallake damuwa ta kwana 3. Dama wannan alama ce ta abin ɗinsu, shine abin da ni suna ne haramun na akan duk wanda ba mijinta ba. Shine malam ce mana babu taharimi ihdadul mar'at akthar min thalathatin, fiye da kwana 3 haramun na mace ta yi wata idda illa ala zaujin, sai akan mijinta. Kun gane ko? An Zainab binti Ummi Salama, daga Zainab ɗaya Ummi Salama Allah ƙara mata yadda ta ce qalat tu fiya hamimun li Ummi Habiba, kamar a cewa ko ƙanin shine Hamim, ɗan uwa alƙarib, ɗan uwan Ummi Habiba na kusa, Allah ya yi marasuwa. Kun gane ko? Fada'at bi sufratin famas abin nan ko famassahat bi dhira'aiha, sai ta ce a kawo mata wani abu haka sufura kamar a ce lalle, sai ta shafa shi ga zira'inta. Faqalat, sai ta ce inna ma asna'u hadha, abin da yasa ko haka na shafa wannan lalle ko me yasa ko haka na shafa wannan lalle shine li anni sami'tu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqul, na ji annabi na cewa la yahillu limra'atin, bai halitta ga duk wata mace tuminu billahi, ta yi imani da Allah, wal yawmil akhir, da ranar ƙarshe, an ta hidda alama yitin fuqa salatin, ta ƙiyin kwalliya ga wani ɗan adam da ya mutu sama ga kwana 3, illa ala zaujin, sai mijinta.
Shi kan za ta yi mai arba'ata ashhurin wa ashara, za ta yi mai wata 4 da kwana 10. Kun gane ko? Duk wanda ba mijinta ba, kun gane ko? To bai halitta mata mi ba. Ihdad shine ƙin yin kwalliya da ƙin sanya turare da ƙin sanya kaya masu kyawu. To annabi ya hana duk wata mace a duniya ta ce ba zan sa kaya masu kyawu ba, ba zan yi kwalliya ba, ba zan sanya turare ba. Annabi ya ce sai in mijinta ne. In ɗan uwanki na da an yi kwana ɗaya ga na biyu ga na uku baki kwalliya, to shikenan. Wani hadisi yana cikin hadali dan waɗansu masu cewa kwana 3 na zama an saka gaisuwa. Waɗannan ba an saka gaisuwa annabi ke nufi ba. Kun gane ko? Wannan dai damuwa ce kawai ki taya kanki a kai. Alhamim shine alqarib, alqarabatu, ɗan uwanta, ɗan uwantaka ta kusa. Don haka yana da matuƙar muhimmanci ku san da cewa baya halitta saman kwana 3 a ce ana zaman damuwa, ba kwalliya, ba wanka mai kyau, ba sa kaya masu kyau, sai ho akan miji. Shi kuma miji za a masa wata 4 da kwana 10. Sannan ya halitta a shi kwana 3 na mace ta ƙi sanya turare, ta ƙi kitso, ta ƙi lalle, ta ƙi komi don wani ɗan uwanta ya mutu, ya halitta. Mun gane ko? Sannan wajibi na ga mace ashe in mijinta ya mutu wata 4 da kwana nawa? 10, sai in ya bata da ciki. Shi kan wanda an ka bari da ciki, to ga ka'idar ta ita sai ta haihu, kuma haihuwa ɗan babu watanni, babu ranaku. In ta haihu bayan kwana guda ko bayan awoyi da mutuwarsa, ta ƙare idda. In kuma ta samu cikin ta sabo ne, to sai in wata 9 zai sai ya wata 9 sannan ta ƙare idda. In shekara yake sai ta shekara sannan ya ƙare idda. Ina ta mun fahimta. In wadda ba ta iya haihuwa ne, sai ya cika kammaluwar watanni ne, an zo asibiti sun ce eh lallai ya isa haihuwa, to yanzu irin ta wannan irin wanda aka yi ma CS kenan ko, to wannan sai a mata a cire mata shi, amma sai ya isa. To yanzu mai macen da an mijinta ya mutu, kuma idda ta za ta yi ta wata 4 da kwana 10, ko kuma ga matsalar ta ciki gare ta kuma sabo, to akwai abubuwan da dokokin da Allah ya sanya mata. Shine ya ce babu matar ta ne buhul hada, babin macin da an ka mai takaba, abin da ya kamata nisanta, abubuwan da ya kamata ta nisanta. An Ummi Adiyya radiyallahu anha, daga Ummi Adiya Allah ya kara mata yadda. Don ku dibi hadisan ga babu ne namiji ya ruwaito, don a nuna ma cewa matan zamanin manzon Allah sun san kansu. Duk abin da ya shafi ƴaƴa mata, to za ka ga mata sun dage sun nemi ilimi akan wannan matsala din, sun tare ƙofa wani ɗan namiji ya shiga. Ko dai kana da ilimi, to za su yi mami, za su yi ma gyara an kai kuskure. Kaga ai su bai a bata bari Abu Sanabile mata mi ba, ita ta haƙa ta zo ta tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To yanzu ga Ummu Adiya, shugaba ta daga cikin shugabannin mata na zamanin manzon Allah, tace anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, manzon Allah ya ce a la abin la tuhaddu ra'atun ala mayyitin fawqa thalathin, mace ba ta yin idda akan duk wanda ya mutu, ko ba ta yin takaba akan duk wani wanda ya mutu sama kwana 3, illa ala zawjin, sai wani mijinta ne. Shi kan za ta yi mai arba'ata ashhurin wa ashara, wata 4 da kwana nawa? 10. To ya za ta yi idda din? To ga za a yi idda, ga yadda mai idda take kawai in ki jiya kike mata mai wata. Na farko, wala talbasu sauban masbugan, sauban masbugan, duk waɗansu kaya rinannu ba ta sawa. Ma'ana irin a ce kamar wata shadda galila ko wata rinannan atamfa tsadaddiya, kun gane ko, ko wani tsadadden leshi mai tsada ƙwaran gaske, kun gane ko, ko wata shadda gizna ko wani abu mai tsada mai jan hankali, annabi ya ce ba ta sawa. Sai ce illa ko illa thawba asbin, sai wani nau'in kaya na asab. Menene asab? Suwahi daga cikin tuwahin Yaman, ga nan zai fassara mana. Al-asabu thiyabu min al-Yaman fiha bayadun wa sawadun. Kun gane ko? Tuwahi na wani bargo ne wanda yana ɗauke da saƙa fari da baki. Kun gane ko? Amma magana a sau a tamfa sufa ko wata Holland ko wani abu da ya kama da haka, ko wani leshi ko wani voil ƙonanne ko wani abu da ya kama da haka, na annabi ce ko alama. Wa kike makwalliya har yanzu kina ƙarƙashin sa sai wata 4 kwana 10. Saboda ma kina ƙarƙashin sa, an ka ce kina da gado na musamman a cikin dukiya ta. In biliyan nawa ya bari, kina da 1 over 8 a ciki. In ke ɗaya kike, in ku biyu kuke, in ku uku, in ku huɗu, dai 1 over 8 a gare ku.
Kun gane ko? Sannan wala taktahilu, ba ta sanya mi, ba ta shafa kwalli. Wadda mijinta ya mutu, magana ba ta sa kaya masu tsada rinannu, ba ta shafa kwalli. Kun gane ko? Nawa kenan? Biyu. Wala ta abin nan, wala ta masu ɗiban, ba ta sanya turare. Wadda mijinta ya mutu ba ta sanya turare. Wa ka sanya mata turare don ya ji daɗi, ya ji ƙanshin kusantar ta? Mijinta. To annabi ya ce ba sanya turare don mi? Saboda baya nan. Kun gane ko? Sannan wala shay'an, komi ba ta sawa na nau'in turare. Wala shay'an, komi ba sa na nau'in turare, illa idza dahurat, sai wa ita in tana kilan jinin al'ada sai ta samu tsarki. Kun gane ko? To maganin wari ita irin za ta sa nubzata min qustin, wa ɗan kaɗan, shay'an min qustin, ma'ana nubzatan min qustin, watan qustin gane ce a shay'ul yasir, wani abu ɗan kaɗan. Wal qustu shine ce al'udu aw naw'un min naw'in abin min aw naw'un min at-tibi tabakharu bihin nufasa'u, wanda masu jinin al'ada ke amfani da shi. Kun gane ko? Nau'in turaren da masu jinin al'ada ke amfani da shi. Amma in ba haka da kilan tana da shekarunta tana jinin al'ada, to kun ga tunda wannan wani yanayi na take saboda kar shigo daga al'ada, jinin al'ada kun ga yana wari, yana ƙazni. To da ta shigo tana wari, wannan ta sanya ɗan kaɗan daga ciki wanda take kawai ga ta nan ɗaya, baka jin warinta, baka jin kuma wani ƙanshi tare da ita. Au azfurin, azfurin shi ma nau'i na jinsu na min ibn, ko kuma nubzatan yasiratan misal abin nan asfuri, wanda in ta ɗiga shi iyaka ta girma aka yi fa, in ka fassara shi da aka yi fa. Kun gane ko? Yace wal asfur jinsun min at-tibi la wahida lahu min lafzi, wa qila atrun aswad alqit'atu mislu tushabbihi abin nan az-zufur. Kun gane ko? An kace wani nau'in turare na baki. Kun gane ko? Wanda in ka dan samu alqit'atu minhu, dan yanki da gare shi ya kama da girma akai fa. Don hakan ga in za ta sanyawa ta sai dan cino. Ashe waɗannan nau'ukan abubuwa guda huɗu, ba sanya kaya masu tsada rinannu, ba sanya turare kwalli, ba sanya turare. Wayannan abubuwa su ne ƙa'idodin da aka ce mace mai takaba kar ta yi amfani da su. Amma kenan mai takaba za ta yi wanka. Kun gane ko? Kuma in buƙata ta kama na ta yi kitso, za ta iya yin kitso. Kun gane ko? Kuma za ta yi wanka da toka, amma ba toka, akwai toka da kun san da cewa ita ma kanta turare ce. To irin wannan toka ba za a yi wanka da ita ba, ba za ta yi amfani da ita ba. Ina fatar mun fahimta. Saura sannan kuma ba ta yawo. Mai takaba ba ta zuwa yawo. Don mu san da wannan. Bai yiwuwa mai takaba tana takaba a ce an yi mutuwa ta ta wurin gaisuwa, an yi haihuwa ta ta wurin barka, an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza, wannan ba za ta yi ba. Wasu ma malamai suna ganin mai takaba ko aikin hajji ba ta zuwa. Duk da waɗansu suna ganin a'a, tana iya zuwa aikin hajji, musamman kiran shi mijin ya biya mata kuɗin aikin hajji. Don aikin hajji rukuni ne daga cikin rukunin addini. To in tana tare da muharraminta tana iya aikin hajji. Kun gane ko? Maganganu dai na akai malamai suke yi, amma dai mai takaba tsakani da Allah irin zamanin mu ma bai yiwa mai takaba ta sai ina ta tayi wurin aiki ofis. Mu musamman jihohinmu na musulmai, in matanmu suna tunda suna aiki, don Allah in mijinta Allah ya masa cikawa, don Allah a ɗauke mata yawo idda, a ɗauke mata zuwa ofis. Kun gane ko? In mijinta ya sake ta kuma ɗalaƙon na raja'iyin, don Allah ya hankuri ofis ɗinsu su ba ta hutu wata ƙari idda gidan mijinta. Saboda har yanzu matsayin mata ta take, bai yiwa a kama zuwa ofis a kama wasa da ita. Mun samu wannan matsala a nan garin Sokoto. Shekarun baya mata suna kama turo malaman mu saƙo. Wata mata tana aiki ɗaya daga cikin ministries namu, tana aiki ɗaya daga cikinsu, mijinta ya rabu da ita, ta kama zuwa ofis ɗaya, kai mijinta ma ya rasu, ta kama zuwa ofis suna yi mata ciki. Waɗannan fitintunnun yana da kyau matuƙar musulmai ku ji tsoron Allah ku kiyaye. Musamman ma dai yanzu komai take yi ta ɗauki mi, ta ɗauki hutu da Allah. In mai mutufa an hazo ta wata 4 da kwana 10, gwamnati da Allah ta yi mata uzuri. Kwamishinan su ko chairman ɗinsu ko executive secretary nasu, don Allah ya mata uzuri. Haka ma ƴan wadda mutallaka ta kuma tsala abin nan talaqin raji'iyyan, to don Allah ya mata uzurin ta ƙare idda, saboda akwai abubuwan da ke gudana wa'anda yake da yawa ana samun rauni, ana samun saɓon Allah a cikin su, kuma shine mafi dacewa.
Kun gane ku? Don ga bai dacewa gaskiya tsakanin da Allah mata suna yawo yadda sun kaga dama a lokacin da mazan su na rasu, akwai matsala. Allah Tabaraka wa ta'ala shi muna kariya. An Ummi Salama radiyallahu anha qalat, Ummi Salama Allah kara mata da tace, ja'at imra'atun, wata mata ta zo ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, auren manzon Allah. Fa qalat, tace, ya Rasulullah, kun sa addinin musulunci yana da wa mafita. Kana iya cewa to an ce ba ta shafa kwalli, kuma ga al'adan matan da sun ka saba shafa kwalli ba ta iya ba kowace ka iya dauriya har wata 4 kwana 10 ba. Wata ma in ba shafa kwalli ba kwana ɗaya ga nabi za ga idanun sun fara ciwo suna ƙaiƙayi. To musulunci zai tanke ce gaba ɗai. Ta ce, ya Rasulallah, inna ibnati tuwfiya anha zawj abin nan zawjuha, iyata mijinta ya rasu, iyata ya Rasulallahi mijinta ya rasu, wa qad ishtakat ainaiha, ta kamin kokin idanuwanta ne mata ciwo, su ne mata zafi. Afa nakhuluha, afa nakhuluha, manzo Allah za mu bata dama, za mu sanya mata kwalli, zan iya shafa mata kwalli, zan ce wata shafa kwalli ya Rasulullah? Fa qala, sai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ce la, ko alama ba ta shafa kwalli, marratayn aw thalathan. Sau ta ce, ya Rasulullah, kullu zalika yaqulu la, manzo Allah na cewa ba za ta shafa kwalli ba. Thumma qala, sai annabi ya ce, inna ma hiya arba'atu ashhurin wa ashar, ai wata 4 ne da kwana 10. Kun gane ko? Wata 4 da nawa? Kwana 10 kacal. Mu zamaninmu na addinin musulunci, zamaninmu ne kacal. Ai wa qad kanat ihda kunna fil jahiliyyati, ai an yi lokaci a zamanin jahiliyya gabanin musulunci, tarmi bil ba'arati ala ra'sil hauli. Kun gane ko? Mace ta kasance ana samun wani wuri, in aka ce ba'ara, kun san dabbar da ada kohoto, kamar ina a ce su raƙumi, jaki, shanu, dattin nan da yaka ajewa ƙarƙashin kohoto ne shine ba'ara. To saboda ƙazantar da mata suke zama da ita lokacin jahiliya, in mijin mace mutu, ba ta wanka, ba ta wanki, ba ta kitso, ba ta shafa basilin, ba ta komi, sai ta ɗauki tsawon shekara ɗaya. To wannan cikin jikinta ma sai an kama samun wannan nau'in mai kama da ba'ara, sai an samu ƙazanta cikin jikinta, in ta kakkaɓo kanta, shekara guda babu kitso, shekara guda babu basilin, shekara guda babu wanka, shekara guda babu, shekara guda babu, shekara guda babu. Dattin da ta tara in ana kama jiwa tsawon shekara guda, tana zan tana da ƙazanta, ballan tana zo ta huɗu kwana 10 sha kwalli. Kwallin mi? Kun gane ko? Mun zana ta kwallin mi ma wata 4 ne da kwana 10. Ko rabin shekara ai ba ai ba ko? Ko rabin shekara ta wata 4 da kwana 10 Allah ya sa ɗaya kwalli ɗaya ba da shahawa. Abu nawa ɗayan kana mata? Ba a ce ba ta sa kaya ba, an yadda ta yi wanka, an yadda ta yi wanki, an yadda ta yi kitso, amma ba mai ɗaukar hankali ba. Amma ba a yadda ta shafa turare ba, ba a yadda ta sa kaya masu tsada ba, ba a yadda ta shafa kwalli ba, su kaɗai. Zamanin jahiliya ɗaya kuna zaunawa da wani irin datti tsawon shekara ɗaya, shi an ma'ana. Tsawon shekara ɗaya. Faƙalat Zainab. Zainab take ba da labari ta ce, kanatil mar'atu idza tuwfiya anha zawjuha. Mace tana kasancewa zamanin jahiliya in mijinta ya mutu, dakhalat hifshan, sai a ɗauke ta a sa ta wani ɗan tsinon ɗaki, hifshan, a sa ta wani ɗan ɗaki. Kun gane ko? Wala bisat sharra thiyabaha, ta sanya mafi munin kayanta. Mu ga musulunci ba a ce sai kaskantattun kaya ba, abin da an ka ce tuwahin da ta ka samu mijinta ta yi kwalliya. Kun gane ko? To su abba a yadda ta sanya mu wani ɗa namiji gani ba sai bayan wata 4 da kwana 10. Ko shi saboda tana buƙatar ta yi aure ne in ta samu da aurenta. Amma dai mu a musulunci mu ba a takura ta ba, amma su a zamanin jahiliya mace na zama a sa ta cikin hifshin wani ɗaki, wala bisa sara sharra thiyabaha, mafi sharrin kayanta, walam ta masa ɗiban, sannan ba ta sanya turare ɗaya, wala shay'an, komi ba ta taɓawa hatta ta murra alaiha sanatun, sai an yi shekara guda cur. Shekara guda saboda bala'in wahala da ta sha, thumma tu'ta bi dabatin, kilan himarin aw tsairin aw shatin, sai a ce a zo da mi wani ɗan ƙaramin jaki ko jaki, ko a kawo wani tsuntsu, ko a kawo ‘yar tunkiya ko ‘yar akuya, fatan fat bihi, ta ɗauko zaninta ta kakkaɓa mai ko ta jitta mai abin gami suna ne zaninta da ta yi zama da shi. Ta ce wallahi fa ƙallama taftaddu bi shay'in illa mata. An yi ƙaramci ta ɗauki wannan zane wanda take amfani da shi saboda ƙazanta ta yi da datti ne da abin da yake ɗauke da shi na nauyin ƙazantarta, ya an ka jitta mu shi sai ya mutu. Yanzu cikin mata na manzo Allah ka waɗin tsakanin ku da Allah da mu addinin mu na musulunci ya ce ka ku sha hakwali da lokacin jahiliya wai muku adalci. To shi na Zainab ke ba da labari ta ce wallahi zamanin jahiliya tsawon shekara guda aka samu ɗayan mu a tura cikin ɗaki, ba wanka, ba wanki, ba kitso, ba turare, ba komi, hatta tamurra alaiha sanatun, sai an samu shekara ɗaya kwana 360. Sun mutu uta bi dabata himarin au tsairin au shatin, sai a zo mata wani ɗan dukushin raƙumi ko ɗan kaza ko ɗan wani abu ne na tsuntsu ko kuma ‘yar akuya ko fataftaddu bihi, sai ta jitta mai wannan abin ko ta kakkaɓa mai shi. Ta ce fa ƙalla ma taftaddu bi shay'in illa mata. Tsakanin ku da Allah musulunci ya mata adalci ko bai ba? Har wata ta ce wai musulunci ya takura mata. Nami in ba dan Allah ya aiko mana Annabi Muhammadu kai kuna ganin da ba a sha wahala ba? Eh? Da ba a sha wahala ba, da ba duk abin da kaga Annabi Muhammadu ya zo da shi babu wahala gare sallallahu alaihi wa sallam. Thumma takharuju, sai ta sannan ta hito daga ɗakin ta, fatu'uda ba'aratan fatarmi biha ko sai a bata ba'ara. Kana ai fassara ba'ara nan da ɗan raƙumi ko wani abu haka, dama na faɗa muku ƙazanta ba'ara kamar a ce kashin shanu, sai a bata wani ɗan nau'in wani abu da a cikin ƙahon kashin shanu sai ta yi jiwa da shi. Warkon haka ta yi jiwa da shi, haka ta yi jiwa wai da duk wahalar da ta shekara guda ta iddan nan ta al'adan da ta ɗauka ta can dole wadda ba ta Allah ba. Kun gane ko? Sun ma turaji'u abin nan turaji'u ba'du ma sha'at, sai ta koma ma duk abubuwan da ta son ta yi macan min ibin augairi. Turare ta basawa ko? To yau sai ta dawo ma turarenta. Basilin ta bar shahin mai ƙanshi mai tsada mai ko ta dawo ma abinta. Atamfa in akwai tuwon miliyan naira in babu almuzaranci ta ɗinka in ba bashi na ba. Duk abin ta buƙata ta yi ta yi, ko bashin ma in tana iya biya babu illa. Amma dai yanzu sai ta ci gaba a lokacin jahiliya. Amma a lokacin musulunci sai Allah ya ce to ga tsari. Wallazina yatawaffawna minkum wa yadharuna azwajan yatarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa ashara. Su zauna gidajen mazan su wata 4 da kwana 10. Tana jiran dakun kwanaki su kammala, ba sanya tuwahi masu tsada, ba shafa kwalli, ba shafa turare, su uku ɗai kawai. Don ga duk sauran abubuwa mata kan tsaya wasu tambayoyi, ai an ce ba a kaza, ai an a'a, tana iya komi. Kwalliya babu, amma dai da Allah su ɗan kunni su sarƙoƙi duk masu tsada ɗin nan dama wa ake wa kwalliya da su. To baya nan. Kina kabri, na kabari ga buƙatar kwalliya, miji ne ka biɗa, ba a baki dama ba sai wata 4 da kwana 10. In kuma mai ciki ce sai ke haihu cikin. Kun gane ko? Yawwa. To nan kaga wurin wata 4 da kwana 10 ɗin nan, da wadda ka al'ada, da wadda ba ta al'ada, da wadda ba ta isa al'ada ba, in dai ba ta da ciki duk wata 4 kwana 10 za su yi. Saɓanin wancan saki, shi ga saki mai al'ada ba wata 4 kwana ba, wata 3 an ka ce ta yi. Kun gane ko? In wata 3 amma in ba ta mi, in wata wata ta kai, ko kuma in tana abin nan jini ya ɗauke mata ko kuma ta isa al'ada ba. Amma in ba haka nan ba, jini 3 da an ce za ta yi ko tsarki 3 da an ce za ta yi, in ya danganta da ko wata nawa ta kai. In wata 1 da rabi, in duk cikin wata sau biyu duka al'ada, kaga wata 1 da rabi za ta al'ada. A za ta idda. In wata wata ta kai wata 3, in wata biyu ta kai wata 6, in wata uku uku ta kai wata nawa? 12. In shekara shekara ta kai shekara 3 za ta yi. Haka za ta tsara al'ada ta, kuma haka nan Allah ya ga dama ya tsara ta ban ma Allah. Bambancin su guda, ita tana iya ɗan yin wanka don mijinta in ba saki 3 ya mata ba ya dawo. Kun gane ko? Ilan dama ya sake ta ne saboda bata iya kwalliya ba, amma da bayan ka faɗa mata ga da kwalliya ta gyara sai gano cewa eh to lalle bari ya mai da abinci ya armu wata. To ana iya wannan.
Kun gane ko? Kuma in tana cikin gida ne tana idda, kaga abu na mai kyau, yana iya yiwa abinci abba ta iya ba. To shi yasa ya sake ta. To da Allah ya sa tana nan kayan ta cika idda ta, an ka samu wata ta yi masaran ɗinta sati 2 haka ta iya, sai an ka ce to wane sai ta ɗan mai ɗatu. Ya ce jiya ce eh to. Wannan ba matsala ba ce. Don haka ga akwai buƙatar mutane mu san da wannan. Nan kuma muka kawo ƙarƙashin babin idda. Kun gane ko? Abinda muka faɗa cikin magana idda wadda a daidai Allah ya karɓa, inda kuma kurakurai suka auku Allah maɗaukin sarki ya gafarta muna, laifukan da muke a kai Allah ya ba mu iko mu gyara. Ina yi ma kaina nasiha har kullun cewa kun san dai har yanzu ƴan uwanmu na nan, wayannan cin na kwata an sallamo su? Ba a sallamo su ba. Ƴan uwanmu da dama suna ga hannu suna ta bugo muna waya don Allah mu taimaka musu da addu'a. Don Allah mu taimaka musu da addu'a. Don Allah ku taimaki ƴan uwanku da addu'a. Wallahi muna da ƴan uwa talakawa nan cikin gari waɗanda suka taimake, na ce buki ko Zamfara kaddara ta cika da su an ka ɗauke su satin da ya wuce. Sannan muna da waɗanda abokanin karatunmu ma garuruwansu cikin Tsafe Local Government suna ta kuka, ƴan uwansu na cikin kunci. Da ma dai inda suka faɗa, ko jiya na ga jarida na bugawa cikin garin Abuja cikin kwanakin ga mutum 60 da ko uku ne aka ɗauka cikin garin Abuja. Da nawa? A 63 ne gani ga BBC ta wallafa ko? 63, ban sani ba ko sun ƙaru tun da kun san abubuwan yadda suke. Ana ta bubbugawa, don ga muna dai ƙara kira don Allah ɓarayi ku yi hankuri, mutanen daji ku tuba ma Allah daga waɗanga abubuwa. Wallahi mutanen ga ba su da kuɗin baku. Maganar gaskiya ni dai waɗanga da na sani dai na in ban san ko ina ba na kuɗin ga ba su da kuɗin nan. Har a ce wajen wai miliyan 20, wallahi ba su da su. Tsakani da Allah ba su da kuɗin nan. Ba su da kuɗin nan, don girman Allah, don girman Allah ku ga tausan bayan Allah, yara ƙanana ne wasan su da tijai, don girman Allah ku yi hankuri ku sallame su. Don Allah ku sallame su. Sannan don Allah shugabanninmu ku sa hannu game da matsalar ga don Allah. Mu ma muna ƙara kira, wala mun san matsalar ga ana iya walwale ta. Tun da dai kudancin Najeriya na yi maganin irin waɗannan sassan sun kai karanci, can dole wallahi su sun kai to da matsalar kidnapping. Sun riga arewacin Najeriya fara yi ne. Suna kashe bututu, suna sace turawa a wannan lokacin suna ɗiban man fetur. Amma yanzu an bari ko ba a bari ba, sadda manyan suna yi tsaye zamanin nasu na shugaban ƙasa an kai Ministry for Niger Delta, tun lokacin nan aka samu sauƙi yankin kudu maso yamma. Kun gane ko? Kudu maso gabas, afuwan. Tun lokacin an ka samu sauƙi. Don haka ga akwai matuƙar muhimmancin manyanmu na arewa, gwamnoni, sanatoci, House of Representative, 'yan majalisun jiha, wala ba ku da amfani illa mi, illa wala ku yi tsaye wala ku amfani ƴan uwanku. Ku dai gwamnoni wala matsalar wai da gwamnati da ya hakurin ya titi, in an ka kashe wanda an ka kashe wanda ka kawon titi me yayi? Titin ya amfani? Babu amfani ga titi ga al'ummar da ko gona ba su iya zuwa. Babu amfani ga titin. Don kaya titi a karkara, mutanen karkara an wace ƙauyukan su gwamna, mi amfanin gwamnatinka? Bai amfani ba. Ina ta mun fahimci wannan. Sanata, don ka kai wasu abubuwa, ka yi bohol a dokar daji, wanda zai shan ruwa cikin bohol ɗin an kore shi daga ƙauyen. Me amfanin bohol ɗin da ka an so daga federal government? Iyaka dai an sallame ka, ka tokace mutane kai kayan aikin ka na constituency naka ka biya, ba kai komi ba. Ku zauna ma matsalar kuna iya zaunawa. Ku kira mutane, muna ƙara maimaita, mutane guda huɗu suna iya walwale matsalar nan. Ku 'yan siyasa mataki na gwamnoni, sannan mataki na sanatoci, mataki na 'yan abin da mai suna ne, 'yan majalisu, sannan mataki na sarakuna da malaman addini. In nace malaman addini ina nufin manya, a zauna ma matsalar nan. Wasu abin da yasa ba su maganganu, yanzu da wani malami ko wani basarake ya magana, sai ga wani ƙaramin ɗalibi ko ƙaramin yaro ya rubutu ga Facebook ya mai kata-kata. Da yawansu suna magana cewa lallai su abin da yasa ba su. Na taɓa ganin wata tsohon hira da an kai da malamin mu kuma Prof, tsohon minista Isa Ali Ibrahim Pantami, ya ce ya taɓa magana da wani babba, ban iya tuna sunansa, a Kano. Ya ce su abin da yasa ba su magana yanzu saboda mutum kan magana kafin ya ƙare ke ta wani yaro ya bashi ansa. Kan ya ƙare wani yaro ya bashi ansa. Ƴan arewa ga kuna yanzu, dole arewa an ka sani da gaskiya da adalci ko? Amma da baƙar hasada ku, da baƙin munahuccin ku, da baƙin ta'addancin ku, ga na jefa ku cikin tsananin talauci. Ga mu na mu yankin ga namu ma yanzu abinci ma na son shiga gari talakaci. Kuna gani shinkafa nawa aka sai da kwanon shinkafa? 3,000 ha. 3,000. 3,000 aka sai da kwanon shinkafa. Kun san dalili? Eh? Dalili shine rigimar da aka yi tsakanin ECOWAS da gwamnatin Nijar. Shine dalili.
Alhamdulillah, wannan lokacin sanatoci sun yi ƙoƙari. Tsakani da Allah, lokacin da aka ce za a yaƙi Nijar sun yi ƙoƙari. To amma yanzu fa ku sani, ku sanatoci, mun san cishe ku aka yi, shashe ku aka tufatar da ku aka yi, ba ku magani aka yi asibiti. Haka 'yan majalisu, House of Representative, ciyar da ku aka yi, shayar da ku aka yi. To mu wallahi babu abin da aka ba mu. Babu. Ko abincin da an kai rabo na palliative, wallahi mu ko ƙara tsaba mu gani da idanunmu ba. Ko shi ba mu gani ba wallahi, ko shi ba mu gani da idanunmu ba. Ballantana a ce an agaza muna. An ce an ba gwamnoni kuɗin palliative, an ba su kuɗin corona ko kwanaki, mu wallahi ko ebbe ba mu gani ba. Ba mu gani ba, jama'a na cikin yunwa. Sannan babban abin da na sababantar da rashin tsaro ɗin ga tsiya da talauci. Wallahi wani bai da imanin ya ga ɗane na kuka, mata ta na kuka, ƙanne na kuka, wallahi kana cikin jin daɗi. Wallahi dole ya ɗauki makami ya shiga cikin ɓarayi a bashi 50,000 ya zama informer. Babban dalilin da na sa swata ta yi yawa wallahi talauci. Ciyar ga da taimakon al'umma yawa, wallahi sun kai yawa. Don ga waɗansu ayyuka da gwamnonin mu kai wallahi ba su da unhwani. Ko ai muku bayani gwamnoni ko a haɗa muku, wallahi akwai aikin da wallahi baya da unhwani. Kuma kuɗin da kun ka kashe kewa na talakawa ga inda bai dace ba, sai kun kawuntin ne gaban Allah a ranar tashin kiyama. Sai kawa Allah bayanin na ansu kuɗin wani, amma aikin da ya kamata in yi mai amfana ba shi ne ba, ni wanda nika so na aikata mai. Wallahi sai kawa Allah bayani. Kuma wallahi sai an mutu. Kowa ka iza ko wallahi wai ku yi kaza a ce kun yi kaza, ku yi kaza a ce kun yi kaza. Wallahi ka yi mai hishe ka a ranar tashin kiyama. Mulkin Najeriya shekara 8 ne. Tun da 1999 da an kai gwamnoni, babu gwamnan da ya koma zama gwamna. A ɗauki gwamnonin da sun kai 1999 zuwa 2007, akwai wanda ya koma? Akwai wanda ya koma gwamna? Kuma na rantsi da Allah baya koma, insha Allah ta'ala. Da bakin 2007 zuwa 20 nawa? 2015 dai. Shi ma ba wanda zai sake, ba wanda, akwai wanda ya dawo gwamna? Babu. Da bakin 2015 zuwa 2023 akwai wanda zai ya dawo? Babu. Kuma 'yan 2023, 2027, 2020 nawa a can gaba? Eh? 2031. Wallahi iyakacin ku annan kuma sai kun ƙare ke dama Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya kallaci mulki, ya ce bi'isat abin nan, bi'isatil Fatima ko ni'matul murdi'a wa bi'isatil Fatima. Ma dalla da mai abin nan, mai ba da nono. Mulki sadda yake sabo ana tsotsa tai daɗi aka ji, ana annashawa, ana murna. Annabi ya ce tir da radda an kai ana wasu mai aka ce mulkin ya riga ya ƙare. An ka ce mai girma gwamna 29 mai za ka handing over. Mr. President, za ka yi hand over 29 mai, tir da shi. Wallahi duk inda rahama take sai ta kace mai. Tambayi waɗanda ƙari da waɗanda na ajiye sun kai hand over ga waɗanda suka so, da waɗanda na yi hand over tilas, da waɗanda ma sun haka sai hand over ɗin. Saboda bala'in tashin hankali gwamna ya ƙare mulki ya kasa yin hand over. Wallahi duk an ta faru gare mu nan, mun gani a gaban mu an kai. Don haka ga ku tsaya kuwa kan ku tanatsu. Duk waɗanda kuka gani sun kewaye ku yanzu, wallahi ba ku suka so ba, ku jera ku ta suka sha'awa abin da aka gare ta matsin nan na. Da an yi ana wasu ba kai na ba, kowa watsewa yake yi. Ƴan uwanmu na cikin tsiya da talauci. Mata na zina saboda talauci. Ƴan yara ƴan maza na luwaɗi saboda talauci. Yara sun koma suna ɗaukan makami saboda talauci. Wasu sun zama informers saboda talauci. Wasu sun zama kidnappers saboda talauci. Kuma ana ayyukan da ba su ya kamata a wa talakawa ba a mataki na jihohi da mataki na ɗalibai, malamanmu da shugabanninmu da 'yan siyasanmu, wallahi mu ji tsoron Allah mu gyara matsalolin. Kowa ya san tsakani ne da shi da Allah, kowa ya tuba. Wagga fitina ta yi muna yawa. Sannan sanatoci ku tashi, kun hana an kai yaƙi Nijar, to ku tashi ku sake magana na Najeriya, Senate President da waɗanda a wakilanka, members naka, ɓangare na Bauchi ko, to ba a yaƙe mu da takobi ba, an yaƙe mu da yunwa. Muna nan yunwa tana bugun, shinkafa ta yi wahalar ci, masara ta yi wahalar ci, dawa talaka bai iya ganin ta, ba mu san inda za mu sa kanmu ba. Yara suna zama ta barayi, yaro na koyon ƙwace, har ta kai ma malamai suna ƙoƙarin hitowa da sabbin da'awoyi. Ya halitta in mace ta ji wahala ko ta zina ba ta laifi. Ga nan kana gani ana takaddama akai. Ya ma kamata irin wannan magana ma ta hito ga bakin malamai, amma wani lokaci dole ka wa malami uzuri don bai sai baka san iyaka abin da ake mai fireja na tambayoyi ba. Ya halitta a yi ƙwace, kana jin malami na faɗin wannan magana ɗin. Kai da kanka ka san akwai matsala irin wannan fatawa ɗin, ba irin lokacin da ya kamata a yi ta ba. To amma ya za ka yi, ta riga ta fito da cikin bakin su. Ya za ka yi? Da yawa kana ganin ana sa bidiyoyukan malamai, wance me yasa ki zama mazinaciya? Wallahi yunwa nake ji. Wani me yasa ka yi sata? Wallahi yunwa nake ji. Saboda waɗannan matsaloli, don haka ga mu muna kira gare ku manyan 'yan siyasa, Manya-manyan 'yan kasuwa, manya-manyan masu kuɗi, ku zauna a walwale matsalar ga ta arewacin Najeriya tun da wuri. Kun ga ma dai har su gwamnatin tarayya tana ganin cewa arewacin Najeriya ta shiga kunci. Har shugaban ƙasa yana ganin akwai matsala a arewacin Najeriya, har ya fara ɗiba wani ɓangare na ofis ofis yana mai su a Lagos. Har ya fara ɗiba wani ɓangare na ofisoshin Najeriya ana mai su a ina? Lagos. Ma'ana kenan arewacin Najeriya ba ta mi? Ba ta zaunuwa a yi mulki. Arewacin Najeriya kenan ba ta zaunuwa a yi mulki. To jama'a, in Abuja ba ta zaunu ba, kana tunanin Sokoto ta zaunu? Ba za ta zaunu ba. Sannan matsalar baka ba ma iya hitowa, idan in ka faɗi gaskiya ma za a ce ai kai ɗan adawa ne, ko kuma gwamnati kaka suka, ko kuma wani abu da ya kama da haka nan. Wallahi ba magana suka gwamnati bace, wallahi mulki baya daɗi babu zaman lafiya a ciki ne. Mulki baya kyawu, wallahi ana cikin wahala, baya kyawu. Don haka muna roƙon Allah, shari'a ga hannunka take, Allah ka shirya da shugabanninmu.